Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 17. Hajiya, a wannan karan sai da na sha baƙar wahala kafin na samu miki daidai da irin wacce ke so. Wannan yarinyar da yake gani, mareniya ce gaba da baya, ba uwa ba uba. Wahalar duniya ba irin wacce yarinyar nan ba ta sha ba a hannun matar ubanta. Rahi tana da matuƙar haƙuri da jure wahala kowace iri ce. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Wannan ba za ta gudu ba. Don ko ta gudu za ta dawo. Domin ba ta san ko ina ba a garin nan. Yau ne farkon zuwanta. Shikenan, bara na sa a kawo miki kuɗinki. Hajiya Sarar ta faɗa tare da ƙwallawa ɗaya mai aikin nata kira. Tani, wacce ta kasance matan mai gadi ce. Sai ga Tani ta fito daga kicin da gudu. Ki je ɗaki na, zaki ga brown handbag ɗina akan gado. Ki ɗauko min 5,000 ki kawo min. To Hajiya, Tani ta faɗa cikin girmamawa. Jim kaɗan sai ga ta dawo da kuɗi a hannunta, ta miƙa wa Hajiya, yayin da Hajiya Sarar ta nuna mata Suwaiba. Tun kafin Tani ta juyo gurin Suwaiba, ta ji Suwaiba ta wuce kuɗin tana zuba godiya. Sai da Suwaiba ta ƙara kashewa Rahi gargaɗi kafin ta tafi. Hajiya Sarar ta ce da Tani ta nuna wa Rahi ɗakin da za ta zauna, sannan kuma ta yi wanka ta canza tufafi na jikinta sun yi datti sosai. Abu kazar ubanki Hauwa. Hakurin ki zai dawo da kuɗi na ne da shigen ɗanki ɗan da bai ɗebe mun? Alhaji Ado hukuma ya faɗa yana huci. Tumbinsa sai hawa sama da ƙasa yake yi. Yau tun safe ya buɗe sabon shafin tijara, wai Fatihu ya sata mishi kuɗi 5,000. Shi ne fa yake ta wannan zage-zagen. Hakuri fa ya zama dole ka yi shi, Alhaji. Duk zagin da zaka yi min ban isa in dawo maka da kuɗin ka ba. Ni kaina Fatihu ba magana ta yake ji ba. Shi yasa nake tantama a kansa. Anya kuwa Hauwa, Fatihu ba guda ne cikin sa? Ki faɗa min gaskiya, mu nawa ne? Wani irin kukan takaici da bakin ciki Hauwa ta rushe da shi. Ta gaji da wulakanci da cin kashi da hukuma yake yi mata. Ba tun yau ba idan tijararsa ta motsa yake kiran 'ya'yanta da shigo. Kafin ta bashi amsa, Rabi'a ta karɓe zancen ta hanyar faɗin, "Alhaji, wannan tambayar taka Fatihu ya dace ka yi wa ita, ba yaya ba. Domin Fatihu shine daidai da zamaninka." Wai ya haka ne, sai wani rubutu ake da nama na, shi yasa na ji ina majalisa na gaba na sai lugudan aradi yake. Ashe getis ɗin gidanmu ne suke squati da nama na. Cewa Fatima da shigowarsa kenan, ya ji Rabi'a tana ambatar sunan shi. Masha Allah, magani baya son nema. Wanda da Allah ya kawo mana kai Fatu. Abban ku ne tunda safe yake faɗa da alama ko karya kumallo bai yi ba, wai ka satin mishi kuɗi. Shi yana matan tama akan shi ne mahaifinka ko kuma kana da wani uba na daban. Rabi'a ta ƙara shi magana tare da kallon reaction ɗin hukuma. Gaba ɗaya haɗa gumi sharkaf cikin babbar rigarsa da babu ɗan ciki. Sauran ƙiris take ce da dariya, sai kawai ta haɗiye abarta. Sai kawai hukuma ya shiga muzurai yana faɗin, "To dan kin faɗa masa sai me? Ubana ne shi da zan ji tsoron sa? Shi fa ba komai ba ne face wani ɗan ƙaramin ɗan daba da ƙwaya da wiwi suka toshe wa ƙwaƙwalwa. Kai Fatu, ka dawo min da kuɗi na cikin ruwan sanyi ko na ƙarasa kwashe maka albarka ka bola kana tsince tsince." A hasala Fatu ya zaro ƙasa, hukuma yana ganin haka ya kwasa da ɗan bala'in gudu, saura kaɗan ya faɗi. Abin ka da dama mai girman jiki. Ya shige falinsa tare da rufe ƙofa da ke. Da ka tsaya, tsoho. Ka ga yadda zan feɗe ka da ranka, ashe dai kai ƙaramin ɗan chabros ne. Fatu ya faɗa yana tangaɗi kafin ya kalli Umma Hauwa, da har yanzu take durƙushe tana kuka. Haba jaruma uwa, ba girman ki ba ne ki zubda hawaye. Tunda kina da mu, kin wuce kuka, tashi, tashi ki share hawayenki. Ki zuba ido ki ga abin da zai biyo baya. Na rantse da ubangijin sammai bakwai. Yadda tsohon ne ya saka ki kuka, ni ma sai na saka shi birgima a gidan nan. Kafin Umma Hauwa ta yi magana, Fatu ya fice abinsa. Yana faɗin a jira dawowarsa, ba za a yi mai kyau ba. Da taimakon Rabi'a, Umma Hauwa ta miƙe yayin da a can ƙasan zuciyarta take ƙara nadamar bijirewa iyayenta da ta yi. Ta auri Ado hukuma. Da bakin cikin da mahaifinta ya mutu. Shi saka ko a addini aka ce ku nema wa iyayenku uba na gari. Gashi na rashin nagartar Ado hukuma ya shafi rayuwar 'ya'yansu. Cikin hukuncin Ubangiji da amincewarsa, jikin Barista Suleiman ya warware, tamkar bai taɓa jinya ba. Alhalin watansa 3 yana jinya. Sai dai da ka kalle shi zaka ga mummunan ramar da ya sai wata uwar kasan ba haɗe da dogon gemu da ya tara. Gaba ɗaya ta sauya masa kamanni. Sai kai da gaske zaka gane Barista Suleiman Abba Garkuwa. Miskilancinsa ya ƙara ƙaruwa, sai ko wani guda cir da shi bai yi magana ba, ya dawo tamkar wani kurma. Gani da jikinsa ya kyau aka sallame shi, washe garin ranar da aka sallame shi suka dawo gida Najeriya. Duk lokacin da ya rufe idanuwan shi, hoton Sarayya Sadauki yake gani da irin rayuwar da suka yi a baya. Idan kuma ya tuna da Salma Sadauki ce salon mutuwarta, sai ya ji wata mashahuriyar tsanar Salma tana huda sassan jikinsa. Bayan kwana 2 da dawowarsa daga Egypt, yana zaune a falo ya yi zugum da alama ya yi nisa a tunani. Sadiq da Salim suka shigo. Dama tun dawowarsa suka dawo gidansa da zama. Kowannen sai ya nemi kushin ya zauna. Sadiq da ke zaune kusa da shi ya ƙasa da murya ya ce, "Barista, ko za ka daure mu fita a yi maka aski a cire maka wannan ƙasan bar? Daga nan mu wuce gidan Baba Umar ka ga Rasulun. Bai san ka dawo ba ne da yan sun zo.
Kusan ko da yaushe na je ganin Ruslan, sai mama da Umma Habiba sun tambaye ni jikinka. Tamkar da dutse Sadiq yake magana, domin barista sai jujjuya throw pillow ɗin da yake riƙe da hannunsa yake yi, kamar yana son karanta wani abu a jikin pillow ɗin. Shiru shiru bai ce komai ba, hakan yasa Sadiq ya sake mishi magana. Barista, baka ce komai ba. Ko baka son ganin Ruslan ɗin ne? Ya dago manyan fararen idanuwan shi ya sauke su akan fuskar Sadiq. Kafin ya miƙe tsaye ba tare da ya furta uffan ba, ya nufi bedroom ɗinsa. Jim kaɗan ya fito sanye cikin ash kalan shadda. Fuskar nan tashi a tamke, tamkar bai taɓa dariya ba. Yana zuwa bai ce da Sadiq komai ba, ya nufi ƙofar fita. Fahimtar abin da yake nufi yasa suka tashi da sauri suka bi bayansa. Wurin askin na musamman suka nufa, aka yi masa aski, kyawun shi da kwarjininsa suka ƙara bayyana. Daga wurin askin kai tsaye gidan Sarayya suka yo. A falon mama aka yi musu masauki, mama da Umma Habiba suka fito, suka gaida barista Suleiman da jiki, da kire dago kanshi ya amsa musu cikin ƙaramin sauti. Umma Habiba ce ta ce, "Masha Allah, Suleiman jiki yayi kyau. Allah ya sa ya zama kafara." Sadiq da Salim suka amsa da amin, yayin da Salim ya ce, "Umma, ina Rasulun? Ban ji motsinsa ba. Yau dai ga daɗinsa ya dawo, za mu huta da rigimarsa." Kafin Umma Habiba ta bashi amsa suka jiyo dariyar Rasulun ya nufo cikin falon, yayin da Salma take biye da shi da gudu tana faɗin, "Yaron mummy, na ce ka bani wayana, kar ka fasa min irin na ran." Sauran kalaman da suka garkame a makoshinta a dalilin tozali da mutumin da yanzu ko sunansa aka ambata a gabanta sai ta ji matsanancin faduwar gaba. Idan daga gaba ɗaya ta zuba barista, yanayinsa da ya duhu ya sa ta jin wani iri a cikin zuciyarta. Abin da bata san shi da shi ba shine tara gashi da kasan ba. Amma yanzu gashi fuskarsa ta cika da gashi. Saurin juyawa ta yi duk da yadda ta ji Rasulun na kwalla mata kira. Duk lokacin da Rasulun ya ce momi, sai gabansa ya faɗi. Umma Habiba ce ta ce, "Yaron kirki, zo ga dadinka." Duk wannan guje-gujen bai hango shi ba sai lokacin da Umma Habiba ta ce, "Zo nan ga dadinka." Da gudu ya ce rungume shi yana wata irin dariyar murna da ya sa barista dagowa ya zuba masa idanu. "Daddy, shine ka tafi ka bani daga ni sai momi ko?" Ko ne a ciki zuba masa ido yayi. Wato ya ɗauka Salma mamansa ce. Duk da Salma ta fi Sarayya jiki kaɗan, ta kuma fi ta ɗan haske, amma suna tsananin kama da juna. Sadiq ne ya ce, "Come here, Rasulun. Ina ka ga momin taka?" Nuna musu ƙofa ya ce, "Ba yanzu ta shigo ba, tana ganin daddy ta juya saboda fushi take yi da shi." Dariya dukkaninsu suka saka. Wannan shine babban kuskuren da Hajiyarsa ta yi. Har ta kawo ɗansa gurin wannan baƙar yarinyar da duk duniya ya tsane ta. Miƙewa ya tashi tare da faɗin, "Amma sai an jima." Duk da san irin tsanar da yake yi wa Salma, amma ta hakan ne kaɗai za ta gyara tsakaninsu. Saboda idan har Rasulun na gurin Salma, to dole magana ko kuma wani abin yana shiga tsakaninsu. "Mu je," ya ce wa Rasulun. "Daddy, mommy fa, baka kira ta ba." "That's not your mom, son." Hannunsa ya cire cikin na barista, ya gefe yana alamar kuka. Sadiq ne ce, "Amma da baka faɗa masa haka ba, Salma fa photocopy ɗin Sarayya ce. Hakan zai sa ya samu nutsuwa. Baka san wahalar da aka sha da shi ba akan mominsa. Ne yasa a ranar da na kawo shi ne yana ganin Salma ya riƙe ta yana kuka. Yana momi shine kika tafi kika bar ni? Amma ka zo kana gaya wa ƙaramin yaro wannan maganar, bai kamata ba." Banza ya yi masa sannan ya fita. Yana kallon Rasul ya ƙara dafe Salma, idanuwan tana kansa. Ba ta ma marmarin kallonsa. Har kusa da ita ya ƙarasa. Sanin ba abin kirki zai gaya mata ba, ya sa ta faɗin, "Rasulun, maza jika gurin mama, ga nan zuwa." "Mummy, za mu bi daddy?" Shiru ta yi masa, hakan ya saka shi tafiya gurin mama. "Abin da kika yi min, ina roƙa miki ninkinsa, kuma ina miki kashedi da shiga jikin yaro na. Har abada ba za ki taɓa zama uwarsa ba. Don uwarsa mutuniyar kirki ce, ba watsatsiya ba ce ballaga zagara sha sha sha, wacce ba ta tsoron Allah, mara girmama iyaye. Ban san kusancin ki da ɗana, kada ki shafa masa mugun hali da banzan ɗabi'a ki mara kyau, kuma ki shirya shiga kotu da ni." Sautin guganta ta ƙara tare da ɗago idon da ta zuba masa cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya baka haƙuri," sannan ta tashi ta bar masa gurin. Juyawa ya fita. Har suka ƙarasa gidansu babu wanda ya kula wani. Tunda suka je suka ji Hajjaji na zamba a masifa. Kallon ta kawai yayi ya hanyar wucewa ɗakinsa na gidan. Sautin kalmar aure ce ta saka shi dakatawa. "In dai Suleimanin ni ne ubansa, na gaya miki babu abin da zai hana auren nan. Wallahi al'azimu sai yarinyar nan ta zama sarkaki. Ba na so na ɓata miki rai, na gaya miki. Ba na son hauka da rashin hankali. Ki kika halicci kanki? Ki wace ce da baki kuskure?" Sautin kukanta ne suka barista shigowa falon. Zama ya kusa da ita. "Dan Allah babansu, ka bar batun nan. Kowace ce ka je ka samu wa yaran nan, amma ban da Salma. Me zai da Salma saboda Allah? Da za ka aura masa yarinyar da kowa ya mata tambarin rashin tarbiyya." "Hajiya, maganin me kuke yi haka? Har bakin gate ina jin gudan Allah." "Babana, maganar ka ake yi, wai Salma zai aura maka." Baba ne ya kalle shi ya ce, "Idan ka so ka bijire min, ka nuna min baka da tarbiyya, amma ka ji na gaya maka wallahi al'azim yarinyar nan ita ce matarka." "Dan girman zatin Allah Abba, kar ka ce haka. Ko mahaukaciya ce ka aura min dan Allah, amma I can't live with that bastard useless girl. Baba, club yarinyar nan take zuwa.
Auren ma fa wasu suka aura mata ba iyayenta ba. Na gama magana Suleimanu. Idan habbin isa da kai ba, sai ka bijire min. Sannan ya bar musu ɗakin. Daga Suleimanu har Hajjaju kuka sosai suka saka, kowannensu yana hawaye. Shigo Sadiq ne ya saka shi rarrashin hajiyar tasu. Tun da Salma ta shiga ɗaki ta sha kukanta, kanta ya fara ciwo. Rasulun ne ya zo ya rungume ta. Ta shirya sai ta tafi makaranta. Daga nan kuma sai ta shiga kicin. Ta jiƙa shinkafa don tuwo mama ta ce za su yi. Ta shiga ta gyara ɗakin baba da na Umma Habiba, sannan ta zo ta wanke shinkafa tuwon ta ɗora ta. Har ta gama girkin babu wanda ya kula ta. Dan har ta saba da ɗabi'a mutanen gidan, babu abin da ke haɗa ta da su sai sallama da kuma gaisuwa. Sai da ta yi sallar asar sannan ta shiga ɗakin mama, a kusa da ita ta zauna. Cikin ɗaurewa murya da ɓata rai mama ta ce mata, "Lafiya kin sani a gaba?" "Mama, ya kuke so ne dan Allah? Mama, bawa baya kuskure ne a rayuwarsa? Kowannen ku baya kula ni. Rasulun kaɗai ke min dariya a gidan nan. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Rayuwata ba za ta taɓa daidaita ko kyau ba inda ya kina fushi da ni mama. Dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ki yafe min. Dan Allah mama." Ta fashi da kuka. Ita ma mama kukan take yi amma ta kasa cewa komai. "Dan Allah ki tashi ki bani guri," ta faɗa tana mai miƙewa. "To mama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min," ta faɗa tana mai nufa hanyar ɗakin ta ta fita. Wannan shine maganin Hajaru. In dai aka saka masa a cikin abinci to magana ta ƙare. Mama, yanzu to ta yaya zan saka? Yawa, ba Hamida ce za ta yi aikin nan ba. Dan Hamida idan a baya rasu to tabbas fidda ta a gidan nan ba zai yi mana wuya ba. Da haka ki shige ki je ɓangaren Maryama. Ki sa mana a can. Dan ita ce matsalar mu. Bayan mutuwarsa kin ga idan ya rasu aka yi bincike kin ga za a ce ita ce ta kashe shi ko? Tabbas Hajiya haka ne. To gashi nan, kin gani gobe zan tafi aikin haji. Hajiya kuma haka. Cike da zumuɗi Hajara ta ɗauki maganin. Ta kai ɗakin Hajiya ta za ta zauna. Au, Maryama, zama kika yi kika bari yarinyar nan ta yi ciki? Na rantsi mai kishin ki ya bushe. Shekarar sa nawa rabansa da haihuwa? Aiki ma canza takunki maza maza. Yanzu ki san yadda za a yi a cire cikin nan. Ai ko baki abin malamai ina da tabbacin kin san manyan likitoci. Ki je ki samu maganin zubar da ciki kilo da shegiya. Wallahi ƙawata ban yi bacci ba jiya, tunanin al'amarin nan kawai nake yi. To Hajiya Nafisa ta yaya zan bata abu ta sha alhalin bana shiri da ita? Dole yanzu ki sake sa da kisisi na al'amuranki. Hakan zai sa babu mai zargin ki idan kika zubar. Da ina da ke Hajiya Halima gaskiya. To ta ina zan zauna a wulaƙanta min Aminiya? Ai ba zai yiwu ba. Daga yau salanki ya canza. Insha Allah na ma canza. Na'am, gwaggo ina jin ki. Ciwo Hamida da ke kwance tana mai da numfashi dan ba ta daɗe da kwara amai ba. Har yanzu cikin ne Hamida? To ko gida zaki dawo? Gwaggo gida kuma? In bar mijin nawa a gurin wa? Ke kaɗai yake da ita da zaki ce haka? Yanzu ba ta lafiya ki ake ba? Zan ji sauƙi gwaggo, amma gaskiya ba zan iya nisa da Aba ba. To ai shikenan, yaran zamani babu kunya. Allah ya ƙara sauƙi. Na san ki da son gyara Hamida. A ajiye magungunan matan nan sai kuma Allah ya sa an samu lafiya. Ita mai ciki ba ta buƙatar shaye-shayen magungunan nan, kin ji? To gogo, me zan sha? Fruit zaki dage da sha, ba dare babu rana, kin ji? Kuma ita mace mai ciki ai da ni'imarta a jikinta na ga ko? Su tsimi suka za sai ki bari sai an sauka tukunna, amma ban da yanzu. To inna, sai an jima. A haka ta tashi ta gyara gidan duk da jirin da take ji, amma ganin idan ta kwanta din ba bacci take yi ba. Sai dai ta juye, hakan ya saka ta dan motsa jikin nata. Yau Batul tana makaranta, ta haka yini ta yi ita kadai. Bayan ta yi sallar magariba ta shiga wanka, dama ita ba ta zama da gashi a jikinta, mararta da hammatarta ba za ka ga gashi ko guda a jiki ba. Ƙasan breast da gefen kunnenta da cibiyarta ta wanke tas, tana fitowa dogon riga kaɗai ta saka sannan ta tada sallah. Bayan ta yi idar, ta hau addu'o'inta har ta gama, ta ɗauki oil perfume ta shafa a jikinta. Wata ɗan dogon riga ta saka sannan ta sha lipstick tukunna ta sako, ta wuce part ɗin Aba. Sanin cewa zai buƙaci girki, hakan ya saka ta ɗan dafa masa tuwon semo ɗan kaɗan. Lemo ne dai bata yi ba. Sai bayan shayi sannan Aba ya shigo part ɗinsa. Wanka kawai ya fito falo don ya tarar da Maryama. Cikin fara'a ta ce, "Sannu da zuwa Abu Malik." "Sannun mu," ya faɗa. Samun guri ya zauna. Hamida na yin sallama ta wani langwabar da murya ta ce, "Habibina, please ka zo ka ɗaukar mun." Miƙewa baya yana murmushi. Hamida da bata kula da Maryama ba sai cewa ta yi, "To ka kai abincin ka zo ka ɗauke ni kaji." Murmushi ya kai abincin ya rungumo ta a jikinsa. Sai da ta shigo falo ɗin sannan ta ga Maryama, ta yi saurin jan jikinta tana faɗin, "Anti barka da dare." Wani abu Maryama ta haɗiya kamar ta saka ihu. Amma tuno maganar da Amina ta yi mata, ya saka ta amsawa cike da fara'a ta ce, "Maman biyu, barkanmu. Kai, har abinci kika dafa? Ai da kin bari ko yaran guri na sai su dafa." Ita kanta Hamida sai da ta yi mamaki. A babu har da gefen idanta sai da ya ƙara kallanta. To ya anti Baba Malik baya son abincin yan aiki. Shege yarinya sai ka ce ita ba 'yar aikin bace. Maryamu ta faɗi a zuciyarta.
Ai na manta, Hamida. Sautin muryan Aba ne ya ce, "Ko za ki haɗa min lemo?" Hamida ba za ta iya ba. "Ba na son kina girkin nan, Hamida. Na kai miki idan Batul ba ta nan ki kira ni in zo in kai ki ci a waje." "A'a, a waje kuma? Haba Abu Malik. Sai ka ce babu mutane a cikin gidan?" Cikin shagwaba ta kalle sa ta ce, "A ni fa zan iya wallahi. Wani lemo zan maka?" Maryama ta faɗa tana kawar da magana Hamida. "Wanda Hamida ke min nake so." "Hamida, wanne ne?" "Abarba da dabino da kokomba ake markaɗa masa, sai a tace. Ba a saka suga, sai dai zuma." "To shikenan, bari na je," ta faɗa. Maryama na fita ta dalla faɗin harara. "Ai baka isa ba wallahi, munafikin namiji. Wai hadda wanda Hamida ke ma. Ba sai kun gani ba." Har ya gama cin abincin amma Maryama bata dawo ba. Murmushi kawai yayi dan ya san ba dan Allah take yin abubuwan nan ba. Tabbas akwai wani abin a ƙasa. Hamida da ke zuwa masa ido wani mugun sha'awar na fuskanta. Ɗakin sa ma ta tafi, ta saka wani gajeren wando da vest, ta yi mata kyau sosai. Sannan ta sha humarta da ke kan madubinsa. Yana shigowa ta yi masa wata kallar runguma, shi ma rungume ta yi. Allah ya sani ba ta son kiss ɗin nan nasa, don sai ya yi over 30 minutes yana abu ɗaya. Cikin shagwaba ta ce, "Mu'amala aure ta mata da miji ce fa. Amma kai kai ta jin daɗin ka, baka damuwa da ni na biya buƙata, da ka biya buƙatar ka sai ka gefe kana ƙoƙarin wanka." Cikin rikitacce muryarsa yake cewa, "I'm so sorry, ki haƙuri, yanzu ina ne weak point ɗinki?" Murmushi tai tana ƙara cusa kanta cikin wuyansa. Ta ce, "My breast, kan breast ɗina." Ni ma shine ya faɗa sounding so naughty. Sai kuma ina? "The saying you love me, shi ma yana samun sha'awarka. Ni kuma saying dirty sounds the words. Kin ji, idan muna mu'amala ina son su, please. Ki dinga yi min, kin ji?" Dariya ta tana rufe fuskarta. "Stop, ki daina rufe fuskarki. I want to be with my best friend. Hamida, duk abin da ne miki, ki gaya min, kin ji? Ba na son ki riƙe ni. Ina da sauƙin kai sosai. Na ga ba kya son deep romance. Kin san yana daga cikin abin da yake saukarwa da mace ni'ima. Shi namiji baya gajiya da mu'amala da macen da take jiƙewa. Shi kuma jiƙewa, wato wetness, baya yiwuwa sai an ji ki tukunna. To a yanzu ina so. I'm feeling so sweet in kana yi." A ranar ba ƙaramin faranta wa junansu suka yi ba, addu'a ko yayi mata sosai. 12 na dare, buga ƙofa yake yi ta hauka. Da ke kwance a gefen ƙofar falo ya saka ta saurin miƙewa ta nufi ƙofar, don ta sha kashirin kada ta sake ta yi bacci har sai Yazid ya dawo. Yau ma a bige yake. "Bibi Salma, come, kin ji? Zo nan mu ji daɗi." Rahi da wani lafiyayyen fitsari da kuka ya zo mata lokaci guda, ko ta kalar fusgo ta zike yi. "Na shiga uku, me yasa maza in iska ne? Dan Allah, kada ka cuce ni, ni mareniya ce." Mata ce rigar ta yi fusgo ta yage, duk kalan warin da take yi baya je. Ya bugu yayi makil. Gano wata fitila ta kwalba ta yi, ɗauka ta yi ta maka masa a kansa. A take ya zube a ƙasa, jini na bin kansa, ko motsi ba ya yi. Ai ba ta san sanda ta jawo da galgalallen hijabin da ta saka ba, ta saka gudu. Mai gadi na mata magana amma ina, sai da bi ta tukunne ce, "Ke, ina zaki?" Cikin kuka ta ce, "Na kashe shi, wallahi na kashe shi." "Ai inda Yazid ya kashe to wallahi jihadi ke kai, dan iska tsinannen yaro. Yanzu mu je in kai gidan matata. Zan kira Soyaba da safe sai in ce ta ɗauke ki a can." "Yake nan za su kashe ni ko?" Kuka sosai ta saka. Malam Bala mai gadi ya kaura gidan shi. Har zuwa lokacin ta kasa samun nutsuwar zuciya, gani take yi ta kashe Yazid. Shi saka ko abincin da Bilkisu yar Malam Bala mai gadi ta kawo mata, kasa ci tai, sai faman ajiyar zuciya take yi. Bilkisu da ta ga inda Rahi ta yi zugum, ya saka ta ajiye tsintsiyar hannunta, ta zo ta zauna a kusa da ita. Ta fara yi shekaru nesa ba kusa ba, cikin sigar rarrashi ta dafa kafaɗar Rahi. Ta ce, "Haba baiwa Allah, ki daure ki ci abinci. Duk wanda ya kalle ki zai fahimci kina jin yunwa. Bakin ki duk ya bushe, wannan kuka da damuwar da yake yi ba shi zai sauya miki kaddarar ki ba." Tun abin da ta faɗa ya sa Rahi ta sake buɗe wani sabon shafin kuka. Da kyar Bilkisu ta rarrashe ta, ta yi shiru. Kana ta tilasta mata ta ci abinci. Yusra ta dawo daga gantalinta, tana tura ƙofa, santsin jinin Yazid Talba ya ja ta, saura kaɗan ta faɗi, ta yi saurin dafa ƙofa. Idanunta suka yi tozali da Yazid kwance cikin jini. Ko wata tambaya ba, daga gani yadda jininsa ke zuba kan marbles, ta tabbata ya mutu. Zaro idanuwa ta cikin tsananin kaduwa da zallar tashin hankali ta kurma ihu, wanda ya ta Hajiya Saratu da Yasira ke kwance a ɗakinta. Da gudu suka dinga saukowa daga matattakalar bene. Mamada na arba da tilan ɗanta kwance cikin jini, babu alamar numfashi, ta taƙarƙare iya dukkan ƙarfinta ta kwantsa margitaccen ihu da ya karaɗe ciki da wajen gidan. Gaba ɗaya Hajiya Saratu ta ruɗe, ta gigice, ta fita hayyacinta. Yasira ta durƙusa tana girgiza Yazid tana kuka gami da faɗin, "Dan Allah Yazid ka tashi, kar ka mutu Yazid." Ta ƙarshe magana tare da kiran sunan shi da ƙarfi tana gunjin kuka. Tsananin tashin hankali da Hajiya Saratu ta shiga ya saka ta kasa motsi. Sai da ta ji Yasira ta kira sunan Yazid da ƙarfi ta dawo da ganin ta kan shi. Su duka uku suka taru akan shi suna girgiza shi haɗe da sambatu. Kafin Yusra ta kwasa da gudu ta nufi compound ta kira Malam Bala. Dawowarsa kenan, dama ya san hakan ce za ta faru.
Da gudu ya ƙara so ya taimaka musu suka shigar da shi mota. Har zuwa lokacin mom da girls ɗinta suna ta tara sun kuka. Nan da likitoci suka duƙufa ceto rayuwarsa. Sai da aka yi masa ƙarin jini a dalilin ya zub da jini ba kaɗan ba. Wallahi yaya Maryama, ki daina ɗaukar shawarar wannan munafuka ga wannan taki Hajiya Nafisa. Shi saka a duk cikin ƙawayenki ba wacce na tsana irin ta. Ƙawance da irin ta ai masifa ne. Ki rabu da ita gudun kada ta kai ki dabaru. Abida ta ƙare shi magana cike da haushin halin 'yar uwarta. Kullum ita da anti cikin yi mata nasiha da bata nagartattun shawarwari suke, amma a banza. Domin sai ta fara amfani da su, Hajiya Nafisa ta zo ta hure mata kunne ta koma gidan jiya. Ba za ki gane irin bakin ciki da takaicin da Aba yake kunsa min ba akan cikin nan na Hamida. Kin ga yadda yake dokin cikin, sai ka ce akan shi aka fara masa haihuwa. Kina bani mamaki yaya Maryama. Shin kin manta da tsawon lokacin da Aba ya ɗauka ba a sake masa haihuwa a gidansa ba? Ai dole ya dokin cikin Hamida. A taƙaice ma baki ga komai ba, sai ɗaya ya zo duniya. Ina shawartar ki da tun wuri ki koyi danne zuciyarki, sannan kuma ki watsi da shawarar ƙawaye irin su Hajiya Nafisa. Hawaye ne masu matuƙar zafi suka wanke wa Maryama fuska. Ita kaɗai za ta iya bayyana zafi da raɗaɗin da take ji a duk lokacin da ta tuna da cikin jikin Hamida. Har wata irin nadama ke lulluɓe ta, tana da na sanin cire mahaifarta. Abida, na yi ƙoƙarin sarrafa zuciyata na kawar da idanuwana a kansu, amma abubuwan da Aba yake yi su ne ke ƙara uzura ni. Na ji ko da dukkan mutanen duniya ne za su taru a kaina, sai na ga bayan cikin jikin Hamida. Daidai Aba zai shiga ƙaramin falon Maryama, ya ji ƙarshen furcin da na cewa sai ta ga bayan cikin jikin Hamida. Bai saurari sauran maganganun da take faɗa da wanda Abida take faɗa bai fice da sauri, ko gaban shi baya gani sosai. Murtala, ni fa ina tunanin plan ɗinmu ba zai yiwu ba cikin sauƙi, dole mu canza taku. Gyara zama Murtala yayi gami da faɗin, "Mama, ki kwantar da hankalinki. Inda na lashe takobi akan Aba, ba gudu ba ja da baya. Har sai na nasara kawar da shi da iyalinsa a doron ƙasa. Ma ban taɓa saka buri ba tare da na cimma nasara ba. Da kyau ina so ki fara lissafin kwanakin da suka rage wa Aba a duniya. Na rantse da Allah sai na kawo ƙarshen Aba, ko da hakan yana nufin ni ma zan rasa rayuwata." Murmushi mama ta tare da dafa kafaɗar ɗan nata, tana zuba masa ruwan albarka. Sai ka ce wanda ya abin arziki. Hajiya Fulani ce zaune a falanta yayin da Batul ke zaune a gefenta cike da izza da takama ta fara magana wanda har ya zama mata jiki. Batul, daren yau jirgin mu zai daga zuwa Saudiya, sai dai fargaba abubuwan da za su iya faruwa idan bana nan sun cika min zuciya. Musamman akwai wasu bakin abubuwa da ke faruwa a gidan nan wanda kwata-kwata hankali na bai kwanta da su ba. A kwanakin da suka gabata, na je ɗayan bedroom ɗina neman wasu takardun filaye na. Rashin wadataccen haske ya saka ni nufa window na janye kwatin. Karaf idanuwa na suka sauka akan Hajaru. Ta fito daga ɓangaren tana sanda ta shigo ɓangare na. Jikina ya bani akwai wani mummunan abu da suke shiryawa. Haka zalika kwanaki 4 da suka wuce, na sake ganin ta fito daga can. Lokacin na saka mata ido, sai gashi still jiya ma na ƙara ganin ta. Kuma duka a cikin yanayi guda take fitowa, wato cikin sanda, da alama ba ta so wani ya ganta. Hakan ne ya tabbatar min da ba alkhairi ba ne yake kai ta ɓangaren mama. A jiya zuciya Batul ta sauke, jikinta yi mugun sanyi. Cikin ƙaramar murya ta ce, "Hajiya, na rasa wani irin hali ne da yaya Hajaru, da ba ta da yafiya. Me a baya mata da za ta haɗa hannu da maƙiyanmu? Wallahi Hajiya, a wasu lokutan har tunani nake anya ko ke kika haifa Hajaru, saboda halayen da ko guda bai yi kama da nake ba. Duk a cikin mu ita ce ta fita daban." Ni ce na haife ta Batul, ki ma daina tantama akan hakan. Sai dai mugun hali ne ban san daga inda ta same shi ba. Domin tarbiyyar da na baku irin ta na bata, babu bambanci. Batul, bayan tafiya ta ina so ki saka min ido sosai akan duk wani taku na Hajaru a gidan nan. Sai kuma abu na gaba, ban amince da ko ruwa wani ya baki a gidan nan ki sha ba, idan har ba a bani ko dattijo ba. Domin su kaɗai ne nake da yaƙini da ba za su cutar da ke ba. Nan take idanuwan Batul suka cicciko da ƙwalla. Gani take yi kamar wasiya ce Hajiya take far mata. Gaba ɗaya jikinta ya saki, ta fashe da kuka. Hajiya ta rungumo ta jikinta. Ita kanta ji take yi kamar ta sa kuka. Domin bita da ƙwallon da ake musu a gidan ya fara isar ta. Kullum da sabon al'amuran da zai kunno kai. Wani irin kuka mai matuƙar cin rai Salma ta fashe da shi. Tsananin tashin hankali da ta shiga, zuciyarta tamkar za ta tsaga kirjinta ta fito. Baba ya daka mata tsawa ta hanyar faɗin, "Rufe mana baki. Banda biyayya ta iyaye, Musulman zai yi da ke? Ki sani a wannan karan muddin kika nemi ki bijirewa umarni na, idan duniya ce za ta taru a kaina ba zan yafe miki ba. Kuma wallahi tallahi sai kin bar min gidana. Domin ban ga amfanin ki ba. Kin dai ji na rantsi, gara tun wuri ki koya wa kanki ƙaunar Suleiman. Domin nan da sati ɗaya za a ɗaura muku aure." Jin furcin baba na ƙarshe ya saka ta ƙara wa kukanta sauti. Cikin hasalalliyar murya baba ya sake daka mata tsawa. "Tashi ki bace min da gani." Salma ta tashi da gudu tana rusa kuka, ta shige ɗakinta. Tun daga ranar ta shiga matsananciyar damuwa, duk ta bi ta rame, duk da ta saka wa ranta za ta yi wa iyayenta biyayya, amma a can ƙasan zuciyarta, cike da fargaba irin zaman da za su yi ta da barista take. Tun ganin ta yi masa ta hango tsananin tsananta a ƙwayoyin idanuwan shi. Suleiman, so nawa zan faɗa maka ka shirya ka je gidan Alhaji Umar Sadauki. Ku gana kai da Salma, ka tambaye ta idan tana buƙatar wasu abubuwan da suka danganci bikin ku. Bana san da kake nuna halin ko in kula akan sha'anin auren nan naku.
Na fahimci so kake sai na nuna maka ɓacin raina a fili ko? To wallahi barka ji, muddin ka kai ni bango sai na yi mummunan saba maka, shashashan banza da wofi. Cewa Alhaji Abba Garkuwa, yayin da ya ci gaba da faɗansa, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Barista Suleiman ya sada kai ƙasa, ji yake yi tamkar ya haɗiye zuciya ya mutu, kowa ya huta. Da ya san wani mummunan ƙaddara ce za ta faɗo masa, da yayin da ya kwanta jinya ya roƙi Allah ya ɗauki ransa, ya bi sarayyarsa. Ko an mata sunan Salma akai sai ya ji tsananta yana ƙaruwa a zuciyar shi. Inda mahaifinsa ya ɗauki aurensa da ita da matuƙar muhimmanci, ba shi da zaɓi da ya wuce ya karɓe ta, amma ya ƙudurta a ransa sai ta gwammace mutuwarta da aurensa. Sai da fesa da zazzafin iska daga bakinsa kafin ya amsa da cewa, "Ka yi haƙuri Abba, ayyuka ne suka sha min kai. Kusan kullum ina court, cases sun yi min yawa. Gashi Barista Hamza da yake taimaka min ya tafi Umara, amma insha Allah gobe zan yi ƙoƙari na je." Yau nake so ka je ba gobe ba, don haka ka tabbatar ka je, sannan ka tura wa Umma kuɗin da za a yi wa Salma kayan lefe. Ni ma zan ba da nawa gudunmawa. Ke kuma Safiya, na dawo gare ki. Ya faɗa tare da mai daga nasa akan Hajjaju, wacce babu abin da take yi sai cika tana batsewa. Yayin da Alhaji Abba Garkuwa bai damu da cika da batsewar da take yi ba, domin ko rabin fitinarsa ba ta yi ba. Ya ci gaba da faɗin, "Ki tabbata kin haɗa lefe na ji da gani ki kuma saka naki gudunmawar." Asala Hajjaji ta ce, "Alhaji, me saka kake son takurawa rayuwar yaron nan fi sabilillahi? Duk yaushe matarsa ta rasu da zaka tilasta masa ƙara aure? Ko da auren kake so yayi, ka bari ya nemo 'yar mutunci da kansa mana. Amma ina amfanin baɗi bare? Kowa ya san irin badakalar da Salma ta yi. Yarinya ta gama sheƙi ta za a haɗa ta kamilin ɗana. Ko ina ka taɓa ganin an haɗa ƙazanta da tsafta guri ɗaya?" Har Hajjaji ta dasa aya a zancenta. Alhaji Abba yana kallanta da gidan da dake. Abin ƙaramin faɗa ce mutum, domin Alhaji Abba Garkuwa irin mutanen nan ne ko ba a taɓa su ba faɗa suke yi, balle kuma an taɓo su. Saboda haka ya hayya kowa Hajjaji kamar zai doke ta. Har sai da ta da na sanin furta maganar da ta yi. A fusace ta baro masa falon shi, yayin da ya koma kan Barista Suleiman ya ci gaba da zazzaga masa masifa. Dole da yamma Barista Suleiman ya shirya ya tafi gidansa Salma. Umma Habiba ce ta isarwa da Salma saƙon zuwan barista. Nan take jikin Salma ya ɗauki rawa, wani irin mashahurin tsoro ya lallaɓe ta. Ganin ta kasa koda kwakwaran motsi balle ta tashi, ya saka Umma Habiba ta fusata, ta rufe ta da faɗa. "Wani irin iskanci ne Salma? Ko baki ji na gaya miki Suleiman yana jiran ki a falon babanku ba ne?" Salma wacce ruwan hawaye ya fara wanke mata fuska, ta dago ta kalli Umma Habiba cikin sarƙewar lafazi ta ce, "Umma, na riga na amince da zan aure shi ko da hakan yana nufin zan rasa rayuwata. Amma na roƙe ku kada ku tilasta min haɗuwa da shi." Ran Umma Habiba ne ya ƙara ɓaci, ta ƙara rufe ta da faɗa. Dole ta tashi ta zura hijabi har ƙasa ta nufi ɓangaren baba. Duk ta kuɗe sai gabanta ya faɗi. Lokacin da ta isa ƙofar shiga falon baba sai ta ja ta tsaya. Ta ɗauki tsawon mintuna a tsaye kafin ta yanke shawarar shiga. Har ta ɗora hannunta akan handle ɗin ƙofa sai ta janye sakamakon yadda faɗuwa gabanta ya tsananta. Ta rasa wani irin mugun tsoro ne take wa Barista Suleiman Abba Garkuwa, wanda a da can baya ba ta masa. Har ta fara zargin kanta ko dai zancen shi gaskiya ne da yake cewa ita ce ta kashe Surayya. Bata ankara ba ta ji wasu sababbin hawaye suna bin kumatunta cike da tausayin kanta. Ta durƙushe a gurin ta saki kuka mai matuƙar cire da raɗaɗi a zuciya. A yanzu kuka shine ya zame mata aboki tun lokacin da baba ya sanar da ita zancen aurenta da barista, ba ta da aiki sai na kuka. Gashi duk gidan ba wanda take rabarsa ta ji sanyi, dama dama Umma Habiba. Ita ma tunda ta nuna ba ta son barista ta daina sakan mata fuska. Salma ta dawo tamkar mujiya a cikin tsuntsaye. Da ta gaji da kukan ta tashi ta share fuskarta da hijabin jikinta. Kama ta kama handle ta murda ƙofar ta buɗe. Saura kaɗan numfashinta ya ɗauke sakamakon daddaɗan ƙamshin turarensa da ya baibaye ƙofofin hancinta. A hankali ta ci gaba da takuwa zuwa cikin falon yayin da kanta ke kallon ƙasa. Cikin dasasshiyar murya ta yi masa sallama. Ko ɗaguwa daga danna wayarsa da yake yi bai ba, ballantana ta saran zai amsa mata. Duk da haka ta sake gaida shi, nan ma bai amsa ba. Dama ta san hakan ce za ta faru, wanda bai amsa sallama ba ta ya zai amsa gaisuwa? Ta nemi kujerar da ke nesa da shi ta zauna, tare da mai da kanta ƙasa tana murza yatsun hannunta. Akalla za ta kai mintuna 10 da zama kafin ya ciro kan shi ya dube ta a wulakance. Yanayin da yake kallon da shi tamkar wanda ya ga abin ƙazanta da ke tayar masa da zuciya. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ki dan kuturin wulakanci, tun yaushe aka sanar miki da zuwa na, shine zaki wani shanya ni? Ki sani na zo gurin ki ne a bisa tilastawan mahaifina, ba dan haka ba ko a lahira bana fatan Allah ya haɗa ni da ke. Salma, ba za ki gane girman tsanar da nake miki ba, har sai an zarga miki igiyoyin aure na akan ki. Na rantsi da girman Allah daga wannan ranar za ki fara ɗanɗanon baƙin ciki haɗe da damar kashe min mata da ke gari." Duk ƙoƙarin Salma na ganin bata bar hawaye sun zubo mata ba, hakan ya ci tura. Don ko a hankali kake jin sautin kukanta mai haɗe da shishsheka. Dama tun kafin ta fito ta kudurta wa zuciyarta komai zai faɗa mata, ba za ta kula shi ba balle har ta tanka masa, saboda ta yi imani da abin da ta shuka shi take girba. Banda kaddara da kuma sanin girman iyaye, da babu yanda za ya aure ya shiga tsakanina da ke. Bayan kowa ya gama sanin ke ɗin karuwa ce, wacce ta gama zubar da kima da darajar ta na ƴa mace. Da a cikin maganganun shi babu wacce ta tsaya mata a rai ta haifar mata da ɓacin rai irin kalmar karuwa. Sai dai ba ta da yadda za ta yi domin ita ta jawo kanta. Barista Suleiman bai yi ƙasa gwiwa ba, ya ci gaba da gasa mata maganganu masu ɗacin gaske.
Ina mai miki albishir da cewa na yi miki tanadi a gidana na baƙin ciki da ƙunci. Wallahi Salma, sai na kuntata wa rayuwarki, sai na sa kin tsana kanki da kanki. Banza, 'yar iska mara tarbiyya, wulakantatta. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 18. Ku ci gaba kasancewa da tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.